Idan ka ga mutum yana kiyaye abin da Allah ya ce, to alaman mai ganin girman Allah ne, mai ƙaunar Allah ne, mai kwaɗayin rahama Allah ne, mai tsoron azabar Allah ne. In ka ga mutum yana kiyaye abin da Allah ya hana, to alaman ƙaunar Allah ne, da alaman girmama Allah, da alaman kwaɗayin rahamar Allah, da alaman tsoron azabar Allah. In ka ga mutum yana gode wa ni'imar Allah, to alama ce ta yana ganin girman Allah, alama ce ta yana son Allah, alama ce ta yana kwaɗayin rahamar Allah, alama ce ta yana tsoron azabar Allah. In ka ga mutum yana haƙuri akan jaraba da Allah ya masa, to alama ce ta cewa shi mai son Allah ne, alama ce ta cewa shi mai ganin girman Allah ne, alama ce ta cewa shi mai wato ainihin kwaɗayin rahamar Allah ne, kuma alama ce ta cewa shi mai tsoron azabar Allah ce, kuma alama ce ta nuna shi mai ikhlasi ne. In ka ga mutum ya yi saɓo, saɓon ya dame shi, yana ta neman hanyar tuba, to alama ce ta cewa shi mai ƙaunar Allah ne, shi mai ganin girman Allah ne, shi mai tsoron azabar Allah ne, shi mai godiyar ga ni'imar Allah ne, shi kuma mai wato ikhlasi ne a cikin alaƙarsa da Allah. To abin da zai halarto maka da wannan shine Allah ta'ala nuna maka cewa ya san zahirinka, ya san baɗininka, ya san cikinka, ya san wajenka. Sai ce walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alai. Abin da ke fake a cikin sammai gaba ɗaya da abin da ya faku a cikin ƙasa gaba ɗaya, to wannan saninsa ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, dukkan al'amari gaba ɗaya na duniya da na lahira, na fili da na ɓoye, kauni da shar'i, ana mai da shi zuwa ga Allah ne. To wanda yake da wannan siffofin guda huɗu, to fa abudhu, in za ka yi bauta ka bauta masa shi kaɗai, saboda gaibu samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Abin da ke fake a sama da ƙasa lillahi, na Allah ne shi kaɗai, ko Allah ne ya san shi shi kaɗai, kuma al'amura duka gare shi ake komawa da su. To tunda Allah yake da siffofin nan da ba mai wannan sifar, to ya cancanci a ce fa abudhu. In kuma kana da wani wanda yake da wannan, to ka je ka bauta masa, saboda baka da wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kana da wanda gaibu samawatul ardi nasa ne shi kaɗai ba Allah ba, kana wanda duk al'amari gaba ɗaya gare shi ake mai da su ba Allah ba, to yasa ce fa abudhu. Bayan ka bauta masa kuma tawakkal alaihi. Ai tawakkali shashi ne na bauta, domin wanda ya dogara ga Allah ya bauta Allah, amma an ware shi saboda raunin da ake samu na tawakkali. Sai ga wani ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, amma kuma yana ga ba zai yadda ko ya saki jiki ko ya karɓi ƙaddarar Allah yadda ta zo masa ba, ya dogara ga Allah, ya san ba mai iya kawo masa amfani ko cutarwa ko samu ko rashi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To saboda sai kaga wannan ya sa masa rauni. Sai Allah ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Ka sani Allah ta'ala mahaliccinka ba shi da rafkanuwa game da abin da suke aikatawa. Ita rafkana shine a yi abu baka sani ba, ko sai an yi ka sani, ko kuma sai baka san za a yi ba, ko baka san ana yi ba, ko baka san an yi ba, ko baka san za a yi ba. To Allah ta'ala kafin a yi abu ya san za a yi, lokacin da ake ya sani, an gama ma ya sani. Saboda haka ya alamu ma kana wa ya alamu ma yakunu wa ya alamu ma lam yakun wa ya alamu law kana kaifa yakunu qabla an yakun. A haɗa basaruhu bi jami'il mar'iyat. Ganin Allah ya kewaye dukkan abin da ake gani. Fayara dabiban namlatis sauda fil lailatin zalma. Allah yana ganin rarrafan tururuwa baka a cikin dare mai tsananin duhu. Wayara mukhaha wa uruqaha wa lahamaha wa harakataha. Yana ganin ɓargonta, yana ganin jijiyoyinta, yana ganin namanta, yana ganin motsinta. Wayara minal ba'udi janaha hafi zulmatin laili. Allah yana ganin fiffiken sauro lokacin da yake kaɗa shi zai tashi a cikin dare mai tsananin duhu. Ya alamu kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur. Lillahi al'amru min qabl wa min ba'd. Lahu al-khalqu wal amr, lahu al-mulku wal hamd, lahu ad-dunya wal akhirah, lahu an-ni'matu wal fadl wal thana'u al-hasan, lahu al-mulku kullu wa lahu al-hamdu kullu wa bi yadihi al-khairu kullu, shamulat qudratuhu kulla shay'in wa wasi'a rahmatuhu kulla shay. Shine Allah ta'ala, dukkan gudanarwa tana hannunsa, dukkan halittu mallakarsa ne, mulki duka nasa ne, godiya duka ta cancanta gare shi, duniya tasa ce, lahira tasa ce, ni'ima duka da gare shi take zuwa, Duk wata daraja da wani matsayi da wani mukami da wani samu duk daga Allah yake. Yabo na girmamawa mai kyau ya tabbata gare shi. Mulki duka nasa ne, godiya duka tasa ce, alheri duka yana hannunsa, ƙudurarsa ta yalwaci dukkan komai, sannan kuma rahamarsa ta game dukkan komai. Yarfa'u aqwaman wa yadau akhir, shi ke ɗaga wasu su sama ha a ji sunansu, shi ke soke wasu su ƙasa ha a manta da su. La yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam, baya bacci ko bai kamata ya shi bacci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya bacci ko bai kamata a ce yayi bacci ba. Shi yake ɗaga adalci ya sauke shi, ya ɗaga wani ya sauke wani. Ana ɗaga, ana kai masa ayyukan dare kafin na rana, ana kai masa rana kafin na dare. Hijabin da yasa ba a ganin sa ya tsare mu da shi shine wani haske da zai yaye shi, to da ainihin kwarjinin da girman da isar fuskarsa, wato ainihin inda ta kai, wato inda idansa ya kai, ko kuma manta ilai basaru min khalqihi la ahraqa subhatu wajhihi, da kwarjinin fuskarsa ta ƙone manta ilaihi basaruhu min khalqihi, inda duk idansa ya kai zai ƙone abin gaba ɗaya. Allahu akbar. Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Iman daga Musa al-Ash'ari. Haka wannan shi ke nuna isar Allah da girman Allah da wadatar Allah da kuma cewa Allah shi ya isa.
TV3, tafarkin rayuwa.